الرجيم. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وبيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره، فأهل أنت أن تعبد وأهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تذكر وأهل أنت أن تشكر وأهل أنت أن تطاع. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة أو سر أو علانية. لك الحمد بالإسلام وبالإيمان وبالمال وبالأهل وبالمعافاة. بسطت رزقنا وكبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد كثيرا كما تنعم كثيرا، ولك الشكر كثيرا كما تجزل كثيرا. لك الحمد على كل حال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, iyayenmu dattawa da suke zazzauna a wannan waje mai albarka, da iyayenmu malumma, da abokaninmu almajirai, da 'yan agaji shugabanni, da masu agazawa maza da mata gaba ɗaya, da masu saurare, da ma wanda yake nesa sauti yana isa zuwa gare shi, duka ina isar muku da gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 22 ne ko? 22 ga watan Safar. Watan Safar shine wata na biyu a jerin watannin musulunci. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna matuƙar farin ciki da godiya ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda da izinin shi da yardan shi da kaddarawan shi da ganin damar shi ya ba mu ikon halartowa a wannan gari mai albarka, garin tsibirin Gobir, a ƙarƙashin wa'azi na jiha wanda babbar ƙungiya, ƙungiyar Ihya'us Sunna, ta shirya. Muna fatan Allah ta'ala ya sanya ma wannan haɗuwa albarka a nan ƙofar mai martaba. Allah ya ƙara wa mai martaba lahiya, ya ƙara mai imani da kwanciyar hankali. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda aka faɗi cewa maudu'in namu a gulguje, a mulmula, a dunkule, wato bisa kan al'inayatu ne bi tarbiyatil aulad, kulawa ba da mahimmanci game da tarbiyyar ‘ya'ya. To mu sani cewa, ‘yan uwa musulmi, ba da mahimmanci game da tarbiyyar ɗiya ba in ka ga dama ba ne za ka yi, a'a, dole ne, tilas ne, domin saboda amana ce, nauyi ne, haƙi ne wanda Allah ya labta shi bisa wuyanka. Allah ya ce inna aradna al-amana.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها.
Na'am.
فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان.
Me yasa?
إنه كان ظلوما جهولا.
Allah ta'ala ya ce inna, lalle musu Allah, aradna al-amanata, mun bujiro da amana, ala samawati, akan sammai guda bakwai, wal ardi, da ƙasai bakwai, wal jibali, da babbaka babbakan duwatsu, duwatsu masu girma. Fa abaina an yahmilnaha, sai suka ƙi ɗaukar wannan amana, saboda sun san girmanta, sun san nauyinta, sun san akwai matsala idan suka ɗauka ba su cika ba. Allah ta'ala ya ce wa hamalahal insan, ɗan adam sai ya tara kai ya ɗauki. Kaga idan ka kalli siyakin ayan.
Sai ga shi ɗan adam kamar ba a ma kawo gare shi ba, kawai shi ya gammo ya tara kai ya ce aza mashi. Ko da yake ba ma gammo, kawai ɗauka ya ko. Wa hamalaha al-insan, Allah ta'ala ya ce kawai ɗan adam ya ɗauke. An ce sammai ga amana, za ku iya riƙewa? Sammai suka ce ba za mu iya ba, muna jin tsoron hushinka idan muka saba ya Allah. Ƙasai ga amana, za ku ɗauka? Ƙasai suka ce ba za mu iya riƙewa ba saboda muna jin tsoron hushinka ya Allah. Duwatsu, manya-manyan duwatsu masu tauri, Allah ya bujiro da wannan amana gare su, suka ce ba za su iya ɗauka ba. Ɗan adam ya taro kai ya ɗauke. Me yasa ɗan adam ya ɗauka? Allah ya ce saboda ɗan adam ya sifantu da sifofi guda biyu. Innahu kana zaluman jahula, saboda shi ɗan adam shirgegen azzalimi ne. Aka ce zaluman ya sha bamban da a ce azzalimu, saboda shi wani irin tiƙeƙen shirgegen kwaɗe ɗan zakkacecen azzalimi ne. Ma'ana zaluman siga ce mubalaga. Zaluman kasirar zulmi kenan, wanda yake da yawan zalunci, sifan shine ɗabi'an shi zaluntar kanshi. Sannan kuma jahula, wanda yake da jahilci ne. Shi yasa duk inda ɗan adam yake karɓa sunan shi na ɗan adam, to ya karɓi wani kaso na zalunci, ya karɓi wani kaso na jahilci. Kamar yadda malamai suka ce duk wanda ya saba ma Allah jahilci ne yasa ya saba mashi. Duk karatun shi, in dai har ya kuskure ya saba ma Allah, to shi Allah ba a saba mai sai dalilin jahiltar shi. To kaga ɗan adam yana da wannan sifai ta zaluman jahula ko? Wannan amanai wadda Allah ta'ala ya bujiro da ita, manya-manya halittu suka kasa ɗauka, ɗan adam ya tara kai ya ɗauke. Allah ta'ala ya yi umarni da a kiyaye, a yi hattara ka a ci wannan amana. A Suratul Anfal Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
La takhunu Allah. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, la takhunu Allah war rasula, kar ku saki ku ha'inci Allah da manzo, wa takhunu amanatikum, kuma kar ku saki ku ci amanar kanku da kanku, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sane. Sai ce mi?
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Daga cikin manya-manyan ababen da suke sa ɗan adam ya ci amana akwai dukiya ko? Wani akan dukiya shi baya ji baya gani, ba Allah ba annabi ba mutunci, bai san kowa ba. La dina lahum, la qasda lahum, la rabba lahum illa al malu, law mala al malu ila sanamin wa hum fi masjidihim malu. Cikin 'yan adam akwai wanda shi in dai akan kuɗi ne to kawai komi ma zai iya aikatawa. Shi yasa da Allah ya zancen kakka saki ka ci amana, sai ya kawo zancen dukiya. Yace ka sani lalle dukiya, ka sani lalle 'ya'ya, domin wani zai ci amana ne saboda ƙoƙarin tattala ma 'ya'yan shi, saboda ƙoƙarin tanadi ga 'ya'yan shi. Sai Allah ya ce to ku sani dukiyanku da 'ya'yanku fitnatun, jarrabawa ce. Wa anna Allah indahu ajrun azim, kuma lalle Allah a wajen shi ne ke da kwai sakamako mai girma. ‘Yan uwa musulmi, yana da kyau kowane musulmi namiji da musulma mace su sani cewa ba da mahimmanci game da ladubba na musulunci, kulawa game da tarbiyyantar da 'ya'ya, wannan dole ne, nauyi ne wanda Allah ya riga ya ɗora shi a kai. Akwai da dama daga cikin mutane waɗanda a ɓangaren abin da ya shahi 'ya'yansu suna ƙoƙari iya ƙoƙari wajen ganin cewa sun ciyar da su, wajen ganin cewa sun biya musu buƙatoci na rayuwa, sun mance da cewa babban abin da ɗa na musulmi yake buƙata shine inganta tarbiyyar shi, ya taso da aƙida ta musulunci, ya taso da ɗabi'u nagari, ya taso da nagarta, ya sifantu da siffofin mutanen kirki. Faqutur ruhi arwahul ma'ani wa laysa bi an ta'imta wala sharibta. Abinci wanda gangar jiki take buƙata shine ka bata tuwo, shinkafa, makaroni, awara, dambu, bula, wato dankali da sauransu. Wannan duka gangar jikinka take buƙata. Amma rai baya da buƙatar tuwo, rai baya da buƙatar shinkafa, rai baya da buƙatar ka bashi dankali ko awara. Abinda ranka yake buƙata shine ƙarhin imani da tatatta aƙida da wato ƙulla alaƙa mai ƙarhi Tsakaninka da Ubangiji. Shi yasa Abu Ishaq al-Ilbiri ya ce, wato faqutur ruhi arwahul ma'ani wa laysa bi an ta'imta wala sharibta. Shi zancen ka ci ka sha, wannan abinci ne na gangar jiki. Wallahi cikin iyaye akwai wanda iya ƙoƙarin shi kawai shi ɗan dankara ne wajen nema. Neman shi da fafatakan shi da faɗi ka tashin shi, ya ga yanda za a yi ya ciyar da 'ya'yan shi. Yau ai in dai wannan ne baka hi kaza iyawa ba, in dai wannan ne ƙoƙarin baka hi zabo ba, baka hi bunsuru ba, baka hi rago ba, baka hi sa ba, duk dabbobin da ka sani wallahi babu wata dabba wadda ka wuce ta in dai wajen neman cimaka ne, in dai wajen neman abinci ne, in dai wajen neman ka tura baki ne, ka ci ka sha ka yi taiba, ka mace kabari ya karɓa, wato ka ruɓe tsutsa ta sharɓa. Abin da ya hi dacewa wato ka kalla ka yi tanadi shine ka kula da farilla da nafila, kamar yadda wannan sha'irin yake faɗi. Idan da ya zama na ci shine ka sanya gaba, wallahi cikin dabbobi akwai wanda sun ɗara ka a wannan ɓangaren. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, ba tarbiyyantar da ‘ya'ya ba ne. Lalle malaman tarbiyya suna magana cewa tarbiyya kala-kala ce, akwai tarbiyya ta gangar jiki, akwai tarbiyya ta rai, akwai tarbiyya ta kaza. To amma wace tarbiyya ce muhimmiya? Wace tarbiyya ce kan gaba? Wace tarbiyya ce ake da buƙata? Tarbiyyar da ake buƙata ga musulmai su ma 'ya'yansu shine tarbiyya ta musulunci. Ɗanka ya taso yana da alaƙa da Alƙur'ani. Shi yasa waɗanda suka san mahimmancin samun ‘ya'ya nagartattu, ingantattun ‘ya'ya, ‘ya'ya na ƙwarai, ‘ya'ya na gari, ba na gari ba, wato tun kamin ‘ya'yan su zo suke fara addu'a da roƙon Allah, saboda wanda ya san daɗin hura shi yake zuba mata nono. Allah ya faɗi annabawa da yawa tun kamin ma ‘ya'ya su zo suke fara yi masu addu'a. Ana son ka zama musulmi mai addu'a, Allah ya baka ‘ya'ya na gari tun kana tuzuru, tun kana saurayi, tun kana matashi baka yi aure ba, ya zamo ka matsa ma Allah da roƙo da addu'a, Allah ya baka ‘ya'ya na kirki. Sannan kuma bayan ka samu ‘ya'yan, bayan ka samu ‘ya'yan, to ka matsa ka nace, kai ta yi babu hutu, Allah Ubangiji ya shirya ma da ‘ya'yanka, Allah ya kama maka, domin wallahi duk ƙoƙarinka idan Allah bai kama maka ba, ba za ka iyawa ba. Idza lam yu'inka Allahu fi ma turiduhu falaysa li makhluqin ilayhi sabilu, wa in huwa lam yurshiduka fi kulli maslukin dalalta walau anna samaka dalilu. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin Annabi Ibrahima. Annabi Ibrahima yana roƙon Allah, Allah ya bashi ɗa na kirki. Cikin Suratul Safat ya ce, "Rabbi habli."
رب هب لي من الصالحين.
A cikin Suratu Ibrahim kuma ya ce, "Rabbana inni askantu min zurriyyati."
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم.
A ja wannan raramu ta gabanta, "Rabbi ja'alni muqimas sala."
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي.
Ya ce mi?
ربنا وتقبل دعاء.
Koma Ali Imran, mamman Maryam lokacin da ta haiho Maryam ta ga ta taso duniya, addu'a ta yi Allah ta'ala ya tsare ta daga shaidan, ta ce mi? Falamma wada'atha.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت.
Na'am.
والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى.
In ka ƙara gaba, Annabi Zakariya, hunalika da'a.
هنالك دعا زكريا ربه.
Mi Zakariya ya ce?
قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة.
Na'am.
إنك سميع الدعاء.
Dawo farkon Maryam, ya Allah ya ce? Farkon Maryam.
بسم الله الرحمن الرحيم. كافها يا عين صاد.
Na'am.
ذكر رحمة ربك عبده زكريا. إذ نادى ربه نداء خفيا.
Sai ya ce mi?
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا. واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Na'am.
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا.
Na'am.
فهب لي من لدنك وليا.
Yarithuni.
يرثني ويرث من آل يعقوب.
Kuma me?
واجعله رب رضيا.
To kuma suratu Al-Baqara, Allah ta'ala ya bada labarin wato jagora daga cikin jagorori na annabawa, shine annabin Allah Khalilur Rahman, annabi Ibrahim, wa idhibtala.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن.
Na'am.
قال إني جاعلك للناس إماما.
Qala mi?
قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهدي الظالمين.
Dan tsallake gaba kaɗan, Allah ta'ala ce wa wasa biha Ibrahim.
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Am kuntum shuhada.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا.
Na'am. Na'am.
ونحن له مسلمون.
Koma cikin suratul Ahqaf, Allah ta'ala ya ce hatta idza balaga ashuddahu.
حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني.
Na'am.
قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي.
Na'am.
وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي. إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Annabawan Allah gaba ɗaya roƙon Allah suke Allah ya ba su ‘ya'ya na gari kamin ya ba su, kuma ya bayan ya ba su addu'a suke Allah ta'ala ya shiryar, Allah ya setar, Allah ya agaza, Allah ya ɗora su akan tafarki managarci ingantacce. ‘Yan uwa musulmi, ‘ya'ya suna buƙatar yawaita addu'a, domin in Allah bai kama ma ba ka iya ba. Allah ya jarraba annabi Nuhu da wani kangararren ɗa, amma duk da haka bai sallama ba, ya yi ta yin iya ƙoƙarin shi hallun hashin ɗan na ƙarshe ci gaba da yi mai nasiha da kiran shi zuwa ga Allah. Wannan ayoyin da Alaramma ya karanto, aya ta farko Allah ta'ala ya ce rabbi habli minas salihin, ya ubangiji ka bani daga cikin ‘ya'ya na gari. Ka gana annabin Allah ne annabi Ibrahim yake roƙon Allah, Allah ya bashi ɗa, amma bai ce kowane irin ɗa ba. Wani in ya sha wahala ta rishin ɗa sai ka ya zo yana ni dai Allah ka bani koma wani irin ɗa ne, la ilaha illallah. Ai ba irin wannan addu'a. Duk yanda kan rasa ɗa to ka gode ma Allah akan baka da ɗa. Wataƙila ka rayu babu ɗa ya yi alheri gare ka akan Allah ya baka wani ɗa amma ɗan mugun abu, ɗan jaraba, ɗan fitina. Duk lokacin da aka yi wata ɓanna cikin unguwa sai a ce ɗanka ne. Duk lokacin da aka shibka wani shegantaka ko wani iskanci sai a ce ɗanka ne. To wannan ɗan ina amfani irin shi? Ɗan da zai sa ka tagumi, ɗan da zai sa ka hawaye da ƙwalla, wannan ba ɗa ba ne. Saboda haka annabawa suna roƙon ‘ya'ya, amma ‘ya'ya na gari. ‘Yan uwa musulmi, abin da yake nuna mamu mahimmancin tarbiyyantar da ‘ya'ya, abin da yake nuna mamu girman lamarin tarbiyya shine inda kowane musulmi da kowace musulma a cikin ƙasarmu ta Nijar zai koma ya makan shi karatun tanata tsakanin shi da Allah, ya riƙe responsibility wadda Allah ya bashi a kotan 'ya'yan shi, wallahi tallahi da Nijar gaba ɗaya ta gyaru. Ko ba za ta gyaru ba? Nijar kaf, ka daina zancen kira ga shugabanni su gyara, a kowa ya je ya gyara tarbiyyar ɗiyan shi. Koko waɗanda suke zama shugabanni a Nijar daga Japan ake zuwa ana ɗauko su, a daga Uganda, daga ina ne ake ɗauko shugabannin Nijar? 'Yan Nijar ne, ɗiyan wasu musulmai ne, tarbiyyar Nijar ce. Amma cin amana wajen tarbiyya Shi yake sa cikin ‘ya'yanka a samu kasurgumin azzalimi. Wataƙila baka kula ba da ka karantar da shi Alƙur'ani mai girma, abinda kawai ka ba da muhimmanci shine ya karanci boko. To karatun boko ba lahani ba ne, amma idan ɗanka ya zama ba abin da yake duniya sai karatun boko, to asha asha. Wallahi duk sallarka, duk ibadarka, duk ƙoƙarinka, ba yiwa ranar alkiyama ka je takam takam ka shiga aljanna sai ka ce wani rudu, alhali ka ci amanar tarbiyyar ɗanka. Duk wanda ya ci amanar tarbiyyar ɗan shi, Allah ya ba shi ɗa don ya kula da shi, don ya tarbiyyantar da shi, don ya fuskantar da shi, don ya saita shi, don ya yi abin da Allah ya yi umarni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi. Kai, ‘yan uwa musulmi, wallahi ba haihuwa ba tarbiyya ce matsala. Ni'amul ilahi alal ibadi kathiratun wa ajalluhunna najabatul aulad. Lallai ni'imomin Allah suna da yawa da yake mabayi. Allah ya baka kuɗi ni'ima ce, Allah ya baka mulki ni'ima ce, Allah ya baka ilimi ni'ima ce, Allah ya baka Alƙur'ani ni'ima ce, Allah ya ƙara ma ɗaukaka matsayi ni'ima ce, ka nema ka samu ni'ima ce, lahiya ta gangar jiki ni'ima ce. Amma wallahi cikin ni'imomi manya-manya da Allah yake ba bayin shi, akwai ni'ima ta ‘ya'ya. Allah ya baka ɗa sun ɓulele sun talele, ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce. Don inda za a taruwa a Nijar, da Nijar gaba ɗaya, da manya da yara, da masu matsayi da maran matsayi, da masu arziki da talakawa da ma'aikanta, kaf a taru a ce so ake sai an baka ɗa, ko da ɗan kucaki ne, suna iya baka. Ya ai ba ma zancen ɗa ba, ya ayyuhan nasu duriba masalu.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له.
Na'am.
إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا.
Ya isa haka nan. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, duriba masalun, an buga wani misali, fastami'u lahu, ku saurare shi. Innal ladhina tad'una min dunillahi, lalle waɗanda kuke bauta wanda ba Allah ba, lan yakhluqu zubaban, ba za su iya halittar kuje ba, wala wijtama'u lahu, ko da sun yi reunion akan a halicci kuje, ko da sun taru ana ta reunion, kowa na ba da idée, ni ina ganin yadda za a yi kai shine a yi kaza, a yi kaza. Duk wani mai ilimi ku tara, a zo a yi reunion, a yi shawara, kowa ya ba da idéen shi, ya za a halicci kuje. Allah ta'ala ce wallahi tallahi ba zai halittu ba. To kuje bai iya halittuwa ga duk mutanen duniya inda za su taruwa akan su yi shawara su gani be, sai Allah ya sauko da su mataki na ƙasa. Ya ce ba ma zancen halitta kuje ba, in ya kuje ya maka hige, wallahi baka isa ka kwato shi ba. In kuje ya zo za ka ci abinci, ka buɗa, sai ya ɗauki loma guda ya sa baki. Na rantse da Allah, ka yi amfani da na'urorin zamani, wallahi tallahi ka yi amfani da duk wani ci gaba na technology, duk matsayinka, duk girman kanka, duk ɗaukan kanka, duk ɗagen hancinka, duk kafircinka, wallahi ba ka iya ƙwato kayanka. Ashe kai ƙasƙantaccen ƙasƙantattu ne. Ya kamata ka miƙa wuya ga Allah. Malamai da suka yi bincike na zamani sai suka gano sirrin da yasa Allah ya ce in kuje ya maka ƙwace ba ka iya ƙwato shi. Wai ashe shi kuje cikin halittar shi babu ma 'yan ciki. Idan ya ƙwaci abu ko ya ɗibi abinci, yana kaiwa ga baki haya ɓaci. Ko kashe shi za ka yi, ka naguje shi, ka haska na'urori, wallahi ba ka iya dawowa da shi. Kawai kada ya ɗauka. Amma in dai kuje ya riga ya ɗauka, to me yasa Allah ya halicci kuje? Dan ya tabbatar ma duk wani mai girman kai, duk wani mai jiji da kai, duk wani mai nuna isa, duk wani mai takamar cewa shine mai karyawa inda ba gaba, to dan a tabbatar mai da wallahi tallahi ƙarya kake, ba kai ba ne, kai bawan Allah ne ƙasƙantacce, mai fitsari, mai kashi, mai gashi, mai atishawa, wanda Allah ya kwaɓa halittar shi da jini da tsoka da ɓargo da sihe da sauran ababen da ake halitta. Ɗan adam, Allah ya ɗauki kyautar ɗa ya baka, kyautar da duk duniya babu wanda zai iya baka, amma kuma ka ɗora yi ma wannan kyautar ruƙon kai na kashi. Anya duk mutumin da Allah ya bashi ɗa.
Bai kula da tarbiyyan shi ba, ya dai ta ci da shi yana zama hohuke yake kamar tulu. Kawai abin da ya damu shine ya bashi hura, ya bashi tuwo. Kawai abin da ya damu shine idan ɗan yana da buƙata ta duniya ya mashi. Wai dan saboda lalacewa sai ka samu ɗan musulmi ko fatiha kirki bai iya ba. Wallahi ka ci amanar ɗanka. Ba in ka ga dama ba ne, tarbiyyantar da ɗanka akan ya iya karatun Alƙur'ani ya san shi, wannan dole ne, nauyi ne, amana ce Allah ya riga ya ɗora maka. Yana daga cikin muhimman ababen da ake tarbiyyantar da 'ya'yan musulmi a kai shine tarbiyyantar da su akan karatun Alƙur'ani. 'Yan uwa musulmi, inda kowa zai kula da tarbiyyar ɗan shi ya bata muhimmanci, da in ka je école, directeur wanda za ka tarda, sai ka tarda wani ɗan musulmi ne, musulmi sun mai tarbiyya, yanzu ba a fama da shi. Duk DG da za ka je ka tarda, sai ka tarda ɗan musulmi ne. Duk chef na wata ma'aikata, sai ka tarda ɗan musulmi ne, ya sha tarbiyya ta musulunci ya ƙoshi. Sarakunanmu na gargajiya, sai ka tarda 'ya'yan musulmi ne, sun sha tarbiyya ta musulunci sun ƙoshi. Gouverneur, sai ka tarda duk inda aka kai gouverneur wani ɗan musulmi ne wanda iyayen shi ba su ci amana ba, sun mai tarbiyya bakin gwalgwado, al'umma ta huta, su sun huta, sun ci ribar shi, al'umma tana cin ribar shi. In ka je ka tarda maire maire a Niger kaf, sai ka tarda 'ya'yan musulmi ne. Musulmi sun ɗauki nauyin da Allah ya ɗora masu na tarbiyya, sun tarbiyyantar da 'ya'yansu. Mun samu, idan muka samu jagorori, shugaban ƙasa mataki na ƙarshe ya samu tarbiyya tun daga iyayen shi. Ministoci sun samu tarbiyya daga iyayensu, duputoci sun samu tarbiyya daga iyayensu, 'yan sanda da 'yan wuƙa da 'yan bindiga da 'yan komi duka sun samu tarbiyya daga iyayensu. Duk inda wani yake jami'in tsaro ne, yana da tarbiyya wadda ya samu tun daga iyayen shi. Na rantse da Allah, babu buƙatar sai an ce a yi gyara. Gyara automatiquement zai zo kai tsaye, za mu samu komi ya tahi normal, rayuwa ta yi daɗi, saboda kowa ya san ya kamata. Amma in ka wulaƙantar da ɗanka, baka kula da tarbiyyar shi ba, tun yana école gabanka yake shan ƙwaya da wiwi da non non, gabanka tun yana ɗan ƙarami yake kwankwaɗa giya da su gudaye da waye, ya zama kasurgumin ɗan iska kana kallo. Wai kuma a haka shine zai je wata rana ya zama jagora daga cikin jagorori. Na rantse ma da Allah, duk cutar da yayi, idan dai akwai sakacinka, to kana da wani kaso, wato a lahira akwai shari'a tsakaninka da al'umma wanda ya zalunta. Ana nuna mana lokaci ya riga yayi, saboda haka abin da na ambata Allah ta'ala ya amfane mu da shi, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu su kuma ya nuna mu su mu gyara. Muna addu'a Allah ta'ala ya ƙara zamnar da ƙasar mu lahiya, Allah sa mata albarka, Allah ya ƙara ma jagororin mu ikhlasi da imani da son talakawa da son 'yan ƙasa. Duk abin da zai zama alheri ga al'umma, Allah ka taimaki shugabannin mu wajen. Duk abin da zai zama sharri, Allah ka kwaɓa hannayensu ka hana su aikatawa. Duk wani kudiri da jagorori za su ɗauka wanda zai zama alheri ga talakawa da 'yan ƙasar Nijar, ya Allah ka kama masu, ka agaza masu, ka dawa masu, ka yassare masu, ka sauƙaƙe masu. Allah ka tunkuɗa su gaba gaba wajen yi. Duk wani kudiri da za su ɗauka wanda zai zama ƙalubale ko matsala ko musguna ko takura ko kunci ga talakawa 'yan Nijar bayan Allah, ya Allah kakka ba su sa'an yi. Muna roƙonka ya Allah, duk mai ma addinin musulunci zagon ƙasa, Allah mun damƙa shi ga hannunka kamar damƙar dambun ba'u, Allah kamar hukuncin da ba iya ɗauka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.